Na'am.
Wallahi baba shine nake gaya maka. Kuma ina son zama da shi. Bana tunanin zan iya rabuwa da shi. Amma talauci yana tai mana barazana da rayuwa.
Babu matsala. Insha Allahu zan kirawo shi, zan daɗa jan hankalinsa cewa zama ba nasa ba ne. Dole ne ya tashi ya zage dantse ya kuma neman abubuwan da zai rufa wa kansa asiri, ku rufa wa kanku asiri. Domin hakkinsa ne ya ciyar da ke, ya shayar da ke, ya tufatar da ke. Kuma da dukkan hakkuna na aure da abubuwan da ya shafe shi. Haka. Kuma na ji daɗi da wannan tunani naki na cewar kina son sa kina ƙaunarsa a duk da halin da ake ciki. To ba abin da zan ce sai dai in ce Allah Ubangiji ya kawo waraka, kuma ke Allah ya maki albarka.
To na gode. Yanzu zan tashi zan tafi.
To in Allah yadda zan kira shi zan ƙare masa bayani, kin ji ko ki ƙara haƙuri.
To shi kenan, in Allah ya yarda.
Ai daman kana nan baka fita ba?
To idan na fita ma ina zan je? Na san ba ni da wajen zuwa.
Ka manta rabonmu da abinci tun shekaran jiya?
Ina sane. Amma ban san inda zan samu ba, ko da na fita.
Ya kamata ka fita ka nema mana abin da za mu ci ko ƙaƙa ne.
Ba za ya sa ka yo samu ba.
Ina son ka mijina. Soyayya ka ta riga da ta yi tasiri a cikin zuciyata. Ba zan iya rabuwa da kai ba, duk rintsi ina tare da kai. Amma ina so in gaya maka magana.
Lafiya? Subhanallah. Lafiya?
Wayo Allah cikina.
Lafiya?
Cikina.
Cikinki?
Wayo Allah cikina.
Subhanallah.
Nake ji.
Da kuka samu mana wani abu na sa.
Je ka samo min abin da zan sa a cikina. Wayo.
Ina zaune?
Sannu da shigowa.
Ki haƙuri. Fanke ne na samo miki. ₦30. Ki ci ko kya ji ƙwarin jikinki.
Amma kai ma ya kamata ka samu ka ci wani abu.
Kar ki damu da ni. Burina ki ci. Domin idan kika samu matsala, asirinmu zai tono.
Buba, ina son in gaya maka wata magana. Sannu malam.
Sannan ki da zuwa.
Mijina ne yake cikin ƙangi na talauci da damuwa. Ba mu da cin yau ballantana na gobe. Sai mu kwana biyu ba mu ci abinci ba. A yanzu haka ma da na fito ko abinci ban ci ba. Shi ne aka ce na zo na samu malam gobe da nisa. An tabbatar min da cewa aikinka kamar yankan wuƙa ne.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ina jinki.
Shi ne nake so malam ai min aiki da zai fita daga cikin ƙangin talaucin nan da ƙuncin rayuwar da muke ciki.
Tabbas, yanda aka ce miki ni ne malam gobe da nisa, ni ne malam gobe da nisa. To amma bari na gani? To ni fa na san ina da wannan littafin. To ina na ajiye littafin Kitabul Dumuji?
Ala gafarta malam, ne kuma Kitabul Dumuji?
A wani babban littafi ne da muke amfani da shi kuma yake amfanawa da al'umma. Amma duk da dai ban gan shi ba, littafin yana kaina. Baiwa Allah, dole sai kin sahale wa mijinki ya ƙara aure.
Misali mai kuma ya ƙara aure malam. To da wani abu zai ƙara aure? Na ce maka ba mu da cin yau balle na gobe.
Baiwa Allah, ga ƙasa ta ba da labari, mijinki yana da arziki, yana kusa da shi. Matsawar kika yi amfani da wannan littafi na Kitabul Dumuji kika sahale masa ya ƙara aure, to zai riski arzikinsa.
Haka ne.
Gashi, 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 gashi ƙasa ta ba da labari. Ga manya-manyan jifa-jifanku, ga manya-manyan gidajenku, ga tarin kuɗi manya-manya duk gasu nan jiranku suke yi.
Kana nufin malam in na sahale mai ya ƙara za mu daina wannan talaucin?
Gashi nan ƙarshen sati, gashi nan ma ƙarshen sati, duk abin da zai faru a ƙarshen sati zai faru.
Yanzu malam kana nufin in na sahale mai ƙarshen satin nan komai za mu manta wannan talaucin da muke ciki?
Gasu, ba za ki gani ba. Idan ki yayi ƙanƙanta ki ga abin da ƙasa za ta ba da labari.
To gaskiya in dai haka ne malam, zan je in shawarci mijin nawa sai a yi mu ma mu manta wannan talaucin.
Shikenan, babu damuwa. Kuma ina mai tabbatar miki da cewa in kika aiwatar da wannan al'amari to tsananin iya ƙarshen mako ne kawai.
To shikenan yanzu malam zan je in samu mijin na in shawara da shi. Zan dawo insha Allahu.
Babu damuwa. Ki je ki shawarar da duk zaki, ku tattauna duk maganar da ya kamata ku tattauna, ku zo ku yi amfani da wannan fatawa ta littafin Kitabul Dumuji.
Haka ne, na gode malam.
Ni ne da godiya.
Sai na dawo.
Sai kin.
Shi malami maganarsa ya yuta domin Allah, ya aje san zuciyarsa ko biɗar wata daula.
Ina jin ki.
Ina so kai min kishiya.
Kishiya kuma? A cikin irin wannan yanayin da muke ciki? Kar ki sake mun irin wannan maganar. Ci bankin.
Ka ci to.
A'a, ni ba sai na ci ba. Ke ma wannan ba lallai ya ishe ki ba, ballantana ni in ci. Amma idan kika samu kika ci, hankalina zai kwanta.
Sannu Buba. Malam ya tabbatar min da cewa muddin na barka ka ƙara aure, to za mu fita daga wannan ƙangi na talauci.
Ke maganan malam kike, malam ya ce kaza, malam ya ce kaza. Ana ga yaƙi kina ga ƙura. Da me zan yi auren to? Kar ki manta sisi bani da shi. Eh, ta ya zan je in kinkimo aure a gabana? Ga mai gidan nan yana bina kuɗin haya.
Na sani, amma ai zan sai da kayan ɗakina in baka ka ƙara auren. Ni dai burina ka riƙe min alƙawari da amana.
Kayan ɗaki fa kika ce?
Haba Buba, me yasa kake kuka?
Dole in yi kuka mana, dole in yi kuka. A zamanin nan wace mace za ka samu ta yi ma haka? Sannan kuma kin san an ce fa ka ji tsoron wanda ka kyautatawa, wanda ka gan shi a rana, ka dawo da shi cikin inuwa.
Ni dan na yi wa mijina wannan ba komai ba ne, burina na fita zakka a cikin mata. Ni dai ka riƙe min alƙawari da amana kawai.
In Allah ya yarda zan zame miki mai riƙe amana.
Allah ya sa.
Haba malam, ya za idan ka bani hayar gida, ka shigo min kai tsaye cikin gida ga iyalina a ciki.
Amma dai gidana ne ko?
To dan gidanka ne, ai bai kamata ka shigo min kai tsaye ba, sai ka tsaya a ƙofar gida kai sallama in fito ko?
Wai dakata ma, kuɗin wata nawa ka bani? Kuɗin wata 6 fa ka bayar. Saboda na gan kana da wannan kamala da kasumba ne da kai. Yanzu shekara 2 kenan baka bani kuɗin haya ba.
Yanzu malam akan kuɗin haya kake gaya min irin waɗannan maganganun?
An gaya maka.
To ka yi haƙuri, in dai kuɗin haya ne, idan na samu zan kawo maka. Kuma ai kowa ya san babu ko?
Ƙasa kake ci? Da ga babu? Ƙasa kake ci? Bari ka ji na baka sati ɗaya ka tashi da gidan nan. In baka tashi ba sai na maka mugun rashin mutunci. Na gaya maka.
Mai gida, ka yi haƙuri don Allah. Zo mu shiga ɗaki in gaya maka wata magana. Ka yi haƙuri mijina, ka yi haƙuri, komai farko yana da ƙarshe. Duk wata nasara ba ta samuwa sai da ƙalubale.
Na sani, ba wannan ne ya dame ni ba. Shigowa da ya cikin gidana kai tsaye. Yanzu idan da ya zo ya same ki a tsakar gida fa, ai ba zan ji daɗi ba.
Ba komai, shi ma jarabawa ne, watan wata rana sai labari. Ka yi haƙuri, ka rinƙa kwantar da hankalinka, komai zai wuce, insha Allahu.
Yanzu ba dan Allah ya haɗa ni da matar kirki kamar ki ba, wacce za ta dinga kwantarwa da mijinta hankali. Ai ban san inda zan sa kaina ba.
Na gode mijina da na sami yabo a wurinka.
Ni ne da godiya.
To kai dariya mana. Ko kai fa?
Hajiya ce ta aiko ni in kawo miki sauran kuɗi, na zo da mai ɗaukan kaya.
To masha Allah sun sami kenan. Tabbas kuɗi sun cika sosai. To yanzu dai bari in shiga in je in kwaso miki kaya.
To bari in kira wanda muka zo da shi mu kwashi kaya.
To shi kenan. Yawwa. Yawwa mai gida.
Na'am.
Ga wannan kuɗin.
To.
Ka karɓa yanzu ka je ka kai wa baba ya kai maka kuɗin sadaki. Mu ma mu samu abubuwan duk su warware tunda malam ya ce in dai an yi auren nan da yardar Allah komai zai.
Na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi. A wannan zamanin ba kowace mace za ka samu ta rufa ma asiri haka ba. A ce ta sai da kayan ɗakinta domin ta baka kai aure domin rufin asirin ku. Gaskiya a wannan zamanin sai an tona.
Ai ba komai, yi wa kai ne, mu dai fatan mu Allah ya yi mana wannan talaucin.
Amma kuma yanzu abin da nake jikin ga akwai kuɗin haya da za a cika wa mai gidan nan, sannan ga kuɗin ɗakin da za a sa amarya.
Haka ne, kakka damu, yanzu in dillaliya ta zo ɗiban ragowar kayan nan in ta bani in ya so sai in baka sai ka biya.
Kaki, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar mu tare.
Amin.
Allah ya bar mu tare. In dai lokacin nan ya zo kaki, dole za ki ji daɗi wallahi. Yanzu bara in je in samu baba.
To shikenan, kai maza ka je ka same shi kai ya fita.
Yawwa, amma shi ma kuma fa ina jin sa. Yanda zan masa bayani ya fuskance ni.
Ka je kai mai magana ta nutsuwa. Na san zai saurare ka, baba ba shi da matsala.
To ba matsala.
To shi Allah ya kiyaye.
Ba matsala, bara in je. Sai na dawo.
A da lafiya.
Lafiya. Lafiya.
Dama baba na ga ‘yarka ne. To shine na zo mai magana baki da baki da kai. Yawwa.
Da farko dai yarinya akwai tanadi da na yi mata. Domin yarinya marainiya ce, akwai inda nake so in kai ta kar ta wahala. Don na gaji ba na son a yi auren je ka ka dawo. Kai sai dai akuya ta zo tana ci ma danga.
A'a baba, insha Allah hakan ma ba za ta faru ba.
To sai na yi shawara.
Shawara kuma baba?
Kwarai.
To, shikenan duk yanda shawarar ta kaya na ji. Ni zan koma. Ga wannan a ɗan ko cefane ne baba.
Eh? Yaro? Hadda wahala. Hadda wahala? Kai jama'a. To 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 madalla. To Allah ya biya. Allah ya biya. Kai da ganin ka na san kayan ruwan gidan mutunci. Na baka.
An bani. To alhamdulillahi baba, alhamdulillahi. Sai dai kuma alfarma ɗaya nake nema. Yau da yamma magabata na za su zo da sadaki.
Komai an gama.
Yawwa, sannan kuma alfarmar da nake nema ana ɗaura aure yarinya ta tare a gidan mijinta.
Dokar gidan nan ana ɗora miki aure ki bi mijinki ku tafi.
To alhamdulillah. Yawwa, to bara mu koma.
To na gode, na gode. Yawwa. To madalla. A gaida gida. Kai jama'a.
Na gajiya.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yawwa sannu. Dama baba wani abun arziki ne ya sake tunkaro ni.
To, ina jin ka.
Yawwa, shine na ce bara in zo in same ka in maka bayani. In ya so sai a san ya za a ɓullo al'amarin.
To.
Yawwa, dama wata yarinya ce baba muka yi magana da ita har muka fuskanci juna. To sai na je na samu mahaifinta muka gama magana cewar za a kawo sadaki kawai a ɗaura aure.
Kai in ce ko baka da hankali.
Yaushe za ka zo min da wani rainin hankali irin wannan? Wannan wace irin magana kake yi? Yaya kai da kai aure matar ma da take gidanka ba ka iya ci da ita, kullum yau matsalar yau daban ta gobe daban, sai an zo min da matsala na yi abin nan na daidaita al'amura, sannan kuma ka je ka kuma tunkaro wani auren. Ina kake da kuɗin da za ka yi aure? Sannan wancan ma mai gidan hayar maganar da ake yi yanzu nan ba da daɗewa ba ya bar nan gurin ya zo ya nemi complain, ko kuma ya zo ya nemi abin nan magana cewar baka cika ma kuɗin hayarsa ba, kuma sannan za ka kuma tunkaro wani aure.
Baba kakka damu, in dai maganar mai gidan haya ne yanzu ma daga wajenka wajensa zan wuce. Zan kai masa kuɗaɗen da yake bi na bashin haya, sannan kuma zai ƙara bani wani ɗakin a cikin gidan. Shi ma zan bashi kuɗinsa.
To kai in tambaye ka mana, a ina duk ka samu waɗannan kuɗaɗen da za ka yi wannan hidimar, ka yi aure, ka ƙara ka cika kuɗin haya, sannan ka kuma karɓar wani ɗakin haya? A ina duk ka samu wannan kuɗin?
Baba rigar arziki muka shiga. Baba ina mai tabbatar maka wallahi idan ka yarda ka amince aka yi wannan aure, wallahi baba za ka ji daɗi. Saboda komai zai warware mu. Saboda ni na gano mafita. Wallahi komai zai warware baba, kar ka samu damuwa.
To Allah ya sa.
Yawwa amin, ni addu'a ka dama kawai nake so. Addu'a, yawwa addu'a ita ce dama.
Ai nai maka yanzu, Allah ya sa.
Yanzu ga kuɗin sadakin baba, idan aka je sai a ba su haƙuri a ce wannan kuɗin sadaki ne da komai da komai aka haɗa.
Allah ya sa. Nawa ne?
40,000 ne.
To.
Eh, kuɗin sadaki ne da komai da komai dai nan.
Sai ka turo wanda zai raka mu gidan.
Baba ko a aljihunka kai ma ai ka yi wannan ko.
A'a. Gidan abin nan ɗin mana.
Okay, ai na baya kuɗin mota kake faɗa.
Ba maganar kuɗin mota ba, kuɗin motar me?
To.
Gidan yarinyar mana.
To shikenan.
Ko kai mana kwatance ba matsala.
To shikenan.
Sai a je.
Eh, ba matsala. Bara sai ka ji ni. Baba dariya kake yi.
Sai na ji ka, sai ka zo.
Addu'a za ka yi baba.
Ai na ci gaba da yi ma addu'a.
Yawwa addu'a za ka yi saboda wannan abun wallahi alkhairi ne wallahi.
Yanzu in ka tafi kenan za ka je duk kai wancan sauran gidan.
Duk zan je akan hanyar zuwa ma nake.
To Allah ya ba da sa'a.
Yawwa addu'a ka ita ce baba. Saboda amin, amin baba.
Allah sa riga arzikin da ka shiga ta kirki ce. Eh.
Wallahi komai zai warware baba.
To masha Allah.
Ana wannan aure wallahi ana yi komai zai warware.
To.
Sai ka ji ne.
To.
Na kira ki ne in sanar da ke mun gama magana da wannan yaron. Na yi bincike yaron nan yaron kirki. Kuma duk mutumin da zai zo gurinka ya ce ya zo neman ‘yarka kuma a lokacin ya ce zai turo magabata, to ka san bai zo da wasa ba. Don haka ina son ki amince da yaron nan. Allah ya miki albarka. Allah ya ji kan mahaifiyarki. Na gode, shiga ciki. In akwai faro-faron nan, ba Allah ɗan zuba mata ruwa a kamun.
To shikenan.
Yau Zina, dama gidanku zan je.
Gidanmu kuma lafiya?
Lafiya, kwana biyu na kira wayanki baya tafiya.
Eh, ba lalle ba ne ka ji ni saboda ni din ma yanzu so nake na je na samu kamar nan da zuwa anjima ya sanar da kai cewa gaskiya kai haƙuri saboda an riga da an mun miji.
Miji?
Yi mana.
Yanzu kin mun adalci kenan?
Ba zancen ban maka adalci ba ne kawai, ni ma saboda yana son na bi umarnin iyayena ne shi yasa kaga haka ya kasance.
Amma ba komai, amma gaskiya duk da haka ban ji daɗi ba.
Kai haƙuri. Ka gaida gida.
Wai dama kai kike sallama da ni?
A wannan cikon kuɗin hayar gidanka da kake bi na.
Eh.
Yawwa.
To ai dama matsala ta kuɗi ce. Gaskiya ne.
Yanzu sai in samu sauƙi ko? Yawwa. Sai abu na biyu.
Eh.
Ina ɗakin nan na kusa da ni?
Eh, ai babu kowa a ciki.
Yawwa. To shi nake so in kama.
Wani ne ya aiko ka?
A'a, aure zan yi.
Au me?
Aure.
Bayan sabo.
Yawwa, gashi.
To.
Ai ina mai tabbatar maka Alhaji.
Eh.
Nan ba da jimawa ba idan aka gama hayaniyar bikin nan.
Eh.
Sai dai in zo in ce ka ɗaga min gidan nan in siya gaba ɗaya.
Gidan gaba ɗaya?
Gidan duka.
To.
Ai wannan aure da zan ƙara Alhaji.
Eh.
Na gano sanadiyyar silar arzikina.
Allah ya kai mu.
Za a ɗaura yau da yamma ko kuma gobe.
Allah ya kai mu.
Yawwa.
Allah ya kai mu.
Na gode, na barka lafiya.
Na gode.
Sai wata shekara kuma ko?
Malam Sabo.
Yawwa.
A'a. Talaka.
To, amarya, zan fita.
Za ka fita kuma mai gida, ni fa gaskiya yunwa nake ji.
Yunwa kuma tun yanzu?
Wallahi yunwa nake ji gaskiya.
Ha ba, jiya fa kika rukurkushi kaza a gidan nan. Kuma yanzu kice yunwa kike ji? Eh, kuma fa haka ne, ashe fa ke baƙuwa ce a gidan nan. Yanzu abin da za ki yi haƙuri, kin gane? Zan fita. Na tabbatar ina fita zan samu abin da zan kawo muku ku ci ke da yayarki.
To ai kazan da na ci ai tun jiya ne, kuma kaga ya kamata ce da safen nan na karya gaskiya.
Ke dai kar ki samu damuwa. Ai kin tunda kika sa kafa kika shigo gidan nan, ai na san komai ya warware mana. Ina fita zan samu.
Wai mai gida, tun jiya kake ce min komai zai warware, to yaushe ne komai zai warware ɗin?
A'a, ai kar ki samu damuwa, za ki fahimci abin da nake nufi nan ba da daɗewa ba.
To shikenan, Allah ya sa, amma fa ni gaskiya yunwa nake ji.
Yawwa, ke dai kawai ki ci gaba da addu'a. Ai ba ke kaɗai ba, duk gidan nan kowa zai ji daɗi.
To Allah ya sa haka ne.
Amin. Ke dai kawai ki yi addu'a. Na san ina fita zan samu abin da zan kawo muku.
Ni ya kamata na samu ka.
Allah da gaske? To. Na gode sosai amarya.
To shikenan. A dawo lafiya, don gaskiya a dawo da wuri, don ni yunwa nake ji.
A'a, kar ki damu. Kar ki damu, yunwa ai za ta tafi. Za ta tafi insha Allah, za ki dariya. Ba ke kaɗai ba ma, gaba ɗayan mu za mu yi dariya.
To Allah ya sa.
Yawwa.
Allah ya sa mai gida.
To shikenan, bara mu yi sallama da uwar gida ko?
Ok, to shikenan, a dawo lafiya.
Yawwa, to shikenan, sai mun yi magana.
Ai ina tsaye ina jiran ka.
A'a, gaskiya ne. To ni yanzu zan fita.
Ni fa tun jiya fa nake cikin farin ciki saboda na san abin mu wahalar mu ta zo ƙarshe mai gida.
Kike cikin farin ciki ko nake farin ciki?
Kai.
Ai in gaya miki gaba ɗaya kin ga dai ango ne ni, amma matsuwa ne gari ya waye saboda na san matsalar mu ta zo ƙarshe.
Eh.
Ina fita zan samu abin da zan kawo.
Allah ya yarda, Allah ya yarda mai gida, ni kaina farin ciki nake da auren nan.
Amin. Amin.
Kai.
A'a, ke dai bari. Yanzu dai bara mu fita.
To Allah ya taimaka.
Kin ga dai ban san inda zan je ba, amma da ƙarfi na nake ji na.
Eh.
Wallahi.
To ba dole ba.
To
Wahala za ta zo ƙarshe mu ma mu rinƙa cin abinci sau uku.
ta yanke insha Allah.
Allah ya sa.
Bara in je.
To Allah ya ba da sa'a mai gida.
Yawwa, sai na dawo.
Allah ya ba da sa'a. Allah mun gode maka. Amarya, ya na ga kin yi shiru kin haɗa kai da tagumi.
Wallahi gaskiya yunwa nake ji. Wai ko gidan nan ba a dafa abinci ne?
Haƙuri zaki, ki sha ruwa ki danna cikinki.
Kamar yayi ruwa. Ruwa abinci ne? Kai, ai ruwa ba ta maganin yunwa.
Nesa ta zo kusa, ki yi haƙuri.
Kamar ya nesa ta zo kusa.
Haƙuri zaki, kin ga tun ɗazu da ya fita ya daɗe bai dawo ba, wataƙila ya je ya ɗan duba mana ɗan abin da za mu samu mu sa a baki.
Gaskiya da matsala wallahi, dan ni gaskiya yunwa nake ji. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haƙuri zaki, mu inda sabo mun riga mun saba, ki yi haƙuri.
Haƙuri? Gaskiya ni fa rabona da abinci fa tun kazan amarci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi, amin wa alaikum assalam.
Salamu alaikum. Me ya faru?
Wani irin lafiya tun ɗazu take faman kuka cikinta ya ƙulle.
Shine take ta wannan uban kuka haka?
Ya ba za ta yi ba.
Yanzu bara a samu mota sai a tafi asibiti ko?
Wani irin asibiti ba fa tafiya asibiti ba ne ba fa. Kana fa gani fa jiya fa ba fa mu ci abinci ba, haka muka kwana muka waye gari ba ta ci abinci ba, in mu mun saba ita ba ta saba ba.
Inna lillahi.
Kawai yanzu ka fita ka je ka samo mata ko awaran nan ce ta samu ta ci ta sha ruwa.
Yanzu ba za a samu ko 20 a wajen ki ba?
Ina za a samu? Kuɗi na tun na riga na dama wannan ƴar kunu ɗazu da safe ma.
Ita ki shiga jakarta ko za a samu ko naira 20 ce.
Ba fa ta fa da komai a cikin jakarta.
Inna lillahi.
To, ka je ka samo mata.
Inna lillahi wa iyazu billahi. To yanzu ya za a yi kenan?
Kai, dan Allah ka hanzarta ka tafi. Haba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Inna lillahi.